Hargitsin Kannywood. Ko da ba mu yi dogon sharhi akan wannan badakala ba, kusan kowa ya san abin da ke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato maganar jarumi Adam A. Zango da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail na Abba Afakallahu.
Duk mai kushe ki ba za na gani ba, san ki nake, Mariya.
Wanda abin kuma shine hana jarumin shigowa garin Kano da hukumar ta yi, wanda ta ce ta yi haka ne a dalilin rajista da jarumin bai yi da su ba. Akan wannan al'amari ne dai da yawa daga cikin jaruman Kannywood suka yi ca akan Afakallahu, inda suke nuna cewa shugaban hukumar tace fina-finan bai yi adalci ba.
Ki mini maraba in zauna, ki bani fure koren launi, in baki da wace zan zauna.
Inda jaruman Kannywood din suke faɗin cewa ai akwai jarumai da dama da ba su yi rijista da hukumar ba, amma kuma babu abin da suka fasa yi a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma hukumar ta sani amma ba ta cewa komai a kai.
Wa zai yi musu na zamnaki?
Shi kuma a ɓangaren Afakallahun yana ganin kamar jama'a ne ba su fahimce shi ba, domin kuwa babu abin da ya face adalci a cewarsa.
Soyayya ba zan kara ba, amanar kaina na ba.
A dalilin haka shugaban hukumar tace fina-finan ya fito ya bayyana asalin abin da ya sa ya hana jarumin zuwa garin Kano, inda da ya niyyar zuwa kallon fim ɗin Mati a Zazzau na jarumar Rahama Sadau. Bari yanzu mu haɗa ku da Afakallahu domin dai ku ji daga bakinsa.
Wanda ka ambata cewa kada ya shigo garin Kano, matuƙar zumunci zai zo ko wani abu irin wanda ya shafi na kasuwanci, amma ba wanda hukuma take da ruwa da tsaki a ciki ba. Na farko, jarumai sukan shiga kallon fim ko da ba su da rijista da hukumar tace fina-finai, amma akasin shi abin da ya yi, talla ya yi na nuna cewa yana kiran masoyansa su zo za su yi kallo tare da shi, sannan akwai kyaututtuka da zai bayar.
Ina da abu kyauta na musamman da zan bai wa masoya na mace da namiji, sai kun zo.
Ni kenan.
A'a, yan kallo aka ci.
Ni ma ai masoyiya ce.
Banda yan fim, banda yan fim. Don haka sai kun zo, kar ku manta ranar Lahadi da Litinin, insha Allah sai kun zo.
To wannan ya zama event, ba kallo ya zo ba. Da haka tun da ya zama event, to ya shiga hurumi na hukumar tace fina-finai. Sai ya rubuto mana a rubuce yana neman zai wannan abin da yake nema, sannan mu tabbatar da abin da doka ta tabbatar na rijistarsa ko kuma na bashi dama domin ya zo ya yi. Kano tana da tsari mabambanci da sauran jihohi a ƙasar nan Najeriya.
Rawa a gaban ki zan taka na sake nishaɗi.
A nan kuma shugaban hukumar tace fina-finan ya faɗi cikakkiyar ma'ana ko kuma manufar wannan ma'aikata da take tace fina-finan Hausa, inda yake cewa:
Abubuwan da kusan dole ne sai ka zo ka ɗan yi uzuri akan wasu abubuwa, saboda kullum ba burinmu ba ne mu kora, ba burinmu ba ne mu ɗaure, ba burinmu ba ne mu hana yin abin da ya kamata domin ci gaba. A'a, burinmu ne mu kawo tsafta, burinmu ne mu kawo ci gaba, burinmu ne mu kawo nagarta da mutunci da daraja a ciki. Wannan shine manufar tamu. Don haka duk wanda ya ƙi ya bi sai to baya so ya ci gaba ba ne, baya so ya samu daraja, baya so ya samu wato nagarta da za a ce san barka da shi. Da haka mu burin mu kenan. Don haka mukan yi ƙoƙari mu kirawo mu yi nasiha, mukan yi ƙoƙari mu ce a zauna mu yi matsalar, mukan yi ƙoƙari mu nuna mutum wani kuma in ka nuna masa sai ga ya fahimce ka, eh gaskiya wannan abin da aka yi abu ne da zai kawo ci gaba, kuma gaskiya muna godiya bisa wannan abu da aka yi da shauransu. Wannan shine manufar ita wannan hukuma da jagorancinta da ita kuma kanta ita gwamnati kacokan.
To mu dai fatan mu har kullum shine Allah ya mana mai kyau, amin. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Na zamji
Tashar Kundin Shahara.
Kushe ki ba za na gani ba, san ki nake, Mariya.